Tarihin Kano. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano ko tarihin masarautar Kano ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, yau za mu duba tarihin sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, wanda ya mulkin Kano daga shekara ta 1926 zuwa shekara ta 1953, wato 1926 to 1953 a turance. An ce bayan rasuwar sarkin Kano Usman na biyu, wanda ake wa laƙabi da Usman ɗan Tsoho, sai masu zaɓen sarkin Kano suka naɗa sarkin Kano Abdullahi Bayero ya zama sabon sarkin Kano, kuma wannan ya ba shi damar zama sarkin Kano na 10 a jerin sarakunan Kano Fulani, kuma sarkin Kano na 53 a jerin sarakunan Kano baki ɗaya. Shi dai sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya kasance babban ɗan sarkin Kano Abbas, kuma yana sarautar Ciroma ne aka naɗa shi sarki. Wato shi ne ya karya al'adar nan da ba a baiwa mai suna Ciroma sarautar Kano a tarihin Kano. Shi mutum ne mai haƙuri da dattako da halayen kamala. Wajen farin jini kuma an ce a tarihin Kano ba a taɓa yin irinsa ba, sai dai Galadiman Kano Yusufu. Shi sarkin Kano Abdullahi Bayero mutum ne mai ƙoƙarin ibada da tattalin zaman duniya. Ba a sami ƙasa ta saba wajen firasa da lafiyar jiki. Har a cikin makon da zai rasu bai daina harkokinsa ba na rayuwa. Ubangijin Allah Ta'ala ya karrama shi da samun rinjaye babba kan magabatansa, har ma ana yi masa kirari da cewa duk inda ya yi maka ƙaiƙayi sai ka sosa. Baya ta zalzulu cikin al'amuransa, ya ƙi jinin mashayin giya. Asali ma dai halayen sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero na dattako da haƙuri da himma abu ne wanda ya shahara a jihar Arewa baki ɗaya a tsakankanin masarautun Arewa. Yana tafiya tare da zamani kuma ya ƙarfafi cigaban zamani a ƙasar Kano baki ɗaya. A cikin shekaru 27 da sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ya yi na sarautar Kano, Kano ta ci gaba ƙwarai da gaske cikin kowane fanni, kama daga fannin ciniki da kasuwanci, ilimi da harkokin lafiya. A harkar mulki, abin da sarki ya fara yi shine faɗaɗa majalisar gaban sarki wacce ke taro duk Laraba ko Alhamis tare da Rasdan na Kano. A wannan lokacin daga sarkin Kano sai waziri ne kaɗai majalisa. Don haka ne aka shigar da madaki aka ba shi aikin kula da hakimai, aka kuma shigar da Galadima aka ɗauki nauyin kula da cikin gari aka ba shi. Har ma shi ne ya gina ofishin NA na cikin gari a yanzu wanda yake sakatariyar ƙaramar hukumar birni a yanzu. Kuma a zamanin sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ne aka gina asibiti, wato babban asibitin cikin birni wanda yanzu ake kiransa da asibitin Murtala. Kuma shi ne ya gina makarantar Middle wadda take yanzu makarantar kwalejin Rumfa a yanzu. A zamanin sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ne aka kawo wutar lantarki da kuma ruwan famfo a garin Kano baki ɗaya. A harkar cinikayya a zamaninsa ne kuma aka haɓa gine-ginen masana'antu irin su masaƙa da ke Gwammaja. A harkokin ciniki kuma a lokacinsa ne 'yan kasuwar Kano manya-manya suka ƙara haɓaka, suka ƙara samun damar yin cinikayya ta ko'ina da ko'ina. A zamaninsa kuma harkar musulunci ta samu ci gaba, inda ya ƙirƙiro makarantar Provincial Judicial School ta Kano wadda ake kira yanzu SAS. Kuma a cikin zamanin sarkin Kano Bayero ne aka fara samun shehunnai masu ƙarancin shekaru matasa irin su marigayi Shehu Alhaji Tijjani na 'yan awaki, marigayi Alhaji Adamu na Ma'aji na Alfindiki, da kuma irin su Shehu Nasiru Kabara da Alhaji Shehu Mai Hula. Allah ya yi wa sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero rasuwa a shekara ta 1953, yana da shekara 76 a duniya. Sai mu ce Allah ya ji kansa da gafara baki ɗaya.